Asuba, ana gama sallar asuba, she manzo Allah ya ce masahabai, hal asbaha ko kuma man minkum asbaha al-yawma sa'ima? Yanzu haka mun gama sallan nan, akwai cikin ku wanda ya ta sallallahu alaihi wasallam? Gaskiya yanzu da kake bayanin ga, in ma mun ɗau niyyar azumi she yanzu kenan. Ba wani cikin, ban ganin kaman wani ma yayi doki niyyar azumi, don ba ranar azumi ba ne. Kuma manzo Allah ya yi wuya ƙwarai. Shi Abubakar ya daga hannu. Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ana ni jiya da zan kwanta ina gaya ma kaina kaman na tashi da azumi, na tashi da azumi. Yanzu haka ina gaban kanga da azumi na tashi. She Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, hal ada al-yawma minkum marida? Shin akwai cikin ku wanda ya ziyarci mara lafiya yanzu haka? An gama sallah asuba fa, an gama sallah asuba. Ni da ku duka mun san in an fito sallah asuba, ba wanda ke fitowa sallah asuba ya bi wurin wani. Kowa na zuwa masallaci ne direct. In ma ka fito kenan, in ma an fito kenan, akwai wanda ba su fitowa. To she manzo Allah ya ce, wa ya ziyarci mara lafiya? Nan da nan sai Umar ya ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, in muka fito sallan asuba masallaci muke zuwa. Shi yasa in an samu wanda ma ya ziyarci mara lafiya, shi in mun kare sallah. Sai Abubakar ya daga hannu ya ce, ya Rasulullah, yanzu haka ni tambayan da kake na, ni na ziyarci mara lafiya. Ya ce, ya aka? Ya ce, jiya an bani labarin Abdurrahman bin Auf bai da lafiya, sai na gaya ma kaina hanyar da zan bi in zo masallaci, zan bi hanyar gidan su Abdurrahman bin Auf in ziyarce shi, daga nan karasa masallaci. Shi yasa manzo Allah na bi gida na ziyarci Abdurrahman bin Auf, sannan na zo masallaci. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga na biyu kenan. Na uku, manzo Allah ya ce, to shin akwai dayanku da ya ba da sadaka gabanin wanga sallar asuba? Sai Umar ya daga hannu ya ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, sadaka in ma mun bayar shi mun kare sallah. To kaga Umar na so a rule out ne, kai a kasance kaman dai abin da ya bayi ba, manzo Allah na da wani bayani yayi. Shi Abubakar ya daga hannu, Umar na kallon shi, ya ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, yaro na dan zo masallaci, ina da dabaran da nake in kawo shi masallaci. Shi yasa da dan zo masallaci, sai na bashi biredi, na ce mu je masallaci sallar asuba. Muna kai masallaci, fa iza bi sa'ilin yas'al, sai ga mai roko gindin masallaci yana cewa, wa zai bani, wa zai bani? Sai na ce ma yaro na ya kawo wanga biredi in bashi, in mun je gida in bashi sabo. Shi yasa manzo Allah na ba da sadaka. Manzo Allah ya ce, to bari in gaya muku, abshir bil jannati ya Ababakar, abshir bil jannati ya Ababakar, abshir bil janna ya Ababakar. Ya kai Abubakar, zan gaya maka, kaga aikin ga da kai yanzu aka Allah ce in gaya maka kai dan gidan aljanna ne. Malum sun ce awwal man utiqa minan nar, farkon wanda aka duba shi aka ce mai kai dan gidan aljanna ne, shine Abubakar Siddiq. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ire-iren su ya nuna su. Kana ji muna cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, طلحة بن عبيد الله في الجنة، زبير بن عوام في الجنة، عبد الرحمن بن عوف في الجنة، سعد بن أبي وقاص في الجنة، سعيد بن زيد في الجنة، أبو عبيدة بن جراح في الجنة. Kowanne daga cikinsu da aiki da rawan gani da ya taka ya burge Allah. Da ya gama burge Allah, shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, gaya mai ni Allah na ce dan gidan aljanna ne. Kowanne su ya burge Allah ne, ya yi wani abu ne ba sa gaga ba ne. Yanda suke mazaje, ai kuna cewa hum rijal wa nahnu rijal, su mazaje ne, mu ma mazaje ne. To in su mazaje ne, mu ma mazaje ne, mu aikata irin aikinsu. Kowanne daga cikinsu, kamar Uthman bin Affan, manzo Allah ya ce, man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna, wa dai sai rijiyar Ruma ya bayar fi sabilillah, a bashi gidan aljanna. Kowa yayi shiru, ya daga hannunsa ya sai. Manzo Allah ya ce, kai dan gidan aljanna ne. Manzo Allah ya ce, man yujahizu jayshal usra falahu aljanna, ya daga hannu ya ba da rakuma 300. Manzo Allah ya ce, wa zai bayar? Ya daga hannu ya ba da rakuma 300. Manzo Allah ya ce, wa zai bayar? Ya daga hannu ya ba da rakuma 300. Manzo Allah ya ce, ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Sa'ad bin Abi Waqas, uwarsa bayan da ya musulunta, she uwarsa ta ce, wallahi ban ci, ban sha, ban rufe gashi na, dan zauna ban san rana ba, ban san dare ba, ban san yini ba, zan zauna ban san wato ran da ba ruwa ba, ban san ran da akwai ruwa, zan zauna farfajiya ne in wahala sosai, yunwa ya kashe ni. Ya ce, imma don me? Ta ce, don ka zama musulmi.
To ya za a yi kimo ga abin tawaye? Ta ce ran da ka bar Muhammadu she ni ma shigo gida. She ce ya umma, ya ke umma, ki ji, ki buɗe kunninki ki ji. Wallahi inda a ce Allah zai baki rai daidai 100, 100, 100, 100 nan, she ki fita waje ki kici ki kisha ki mutu, a kuma komo da ki a baki sabo, ki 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 mutu a baki sabo, ki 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 mutu a baki sabo, she aka yi 99 sauran guda. Ana jiran ni in bar manzon Allah, in ba haka ba in kika tafi yanzu baki dawowa. Yace wallahi ma she ki tafi, ki tafi, she dai ki tafi kaki dawo. Ta ce me kake nufi? Ya ce in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. In kin ga dama ki ci, in kin ga dama kaki ci, in kin ga dama ki sha, in kin ga dama kaki sha, ba abin da zai sa bar Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana gama wanga sai aya ya sauko yayi bayanin Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzo Allah ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna. Shi sa kowanne yansu da aikin da ya rawan gani da ya taka, mun gane ko? Madha salaful abrar ya'biku dhikruhum fasiru kama saru ala dahri wasna'u. Mazaje ne sun aikata wani aiki suka burge wanda suka burgen kuwa ba kowa suka burge ba. Wallahi ba wanda manzo Allah ya bashi aljanna don son zuciyar manzo Allah kawai. Allah ne ma manzo Allah wahayi, wani yayi aiki kaza, wance ta yi aiki kaza, kan aka na ba mai shi gidan aljanna, gaya mai na ce shi dan gidan aljanna ne.
Allahu Akbar.
Bilal ibn Rabah, manzo Allah da ya bullo, manzo Allah ya gaishe, manzo Allah ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, me kai ne? Wani aiki kake yi ne? Ya ce manzo Allah lafiya? Ya ce na shiga gidan aljanna na ji karan takalminka, na ji ana tafiya cikin gidan aljanna, na ji ana tafiya gidan aljanna. Sai na tambaye Jibrilu, wa kenan? Wa nike jin karan gidansa, takalminsa cikin gidan aljanna? Wa ke tafiya cikin gidan aljanna tun ba a shiga ba? Domin ba a shiga ba tukunnan, amma wane ne har ya shiga yana kai kawo yana yawo? Ya ce ai qar'a ni'al Bilal kenan. Ya ce abin da kake jin nan karan takalmin Bilal bin Rabah kenan. Sai fashe da kuka. Manzo Allah na tambaye shi lafiya, ya ce ya Rasulullah, ban taba alwala ba, ban taba alwala ba face na yi ma Allah nafila biyu. Ina alwala yi nafila biyu. Akwai ta bauyan Allah da ta rasu mace, shi yasa wanga za mu concentrate. Na ji lokaci na tafiya. A wannan mukaddima kenan muka yi, mukaddima kenan, domin za mu concentrate ne kan matan da suka burge Allah. Manzo Allah ya ce musu kun ga ku ga matan ga, manzo Allah ya ce ga muku ku wa'annan matan 'yan gidan aljanna ne. Mata suka burge Allah.